Assalamu alaikum masu sauraron mu daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai kuna tare a cikin wannan littafi mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabo Nahe ta wallafa. In masu sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji tun da safe suka gama breakfast suka kafa tun daga ranar suka haɗa kansu, duk da babban Zee bata son, amma ba yadda ta iya, dole ta ƙyale ta saboda 'yan uwanta ne. Tun da safe da suka gama breakfast suka haɗa ƙafa Abdul hira suka uku ɗakin, dariya suke ba ƙaƙƙautawa saboda labarin da Zee ɗin ta ba su. A nan muka tsaya, to yanzu kuma za mu ci gaba. Kun ji Allah soyayyar da miskili mutum ba daɗi, ba taɓa yi masa gwaninta duk da soyayyar da nake masa, har yau fa hirar minti 5 bata taɓa haɗa ni da shi ba. Na shafa wa Momi, amma sai ta ce wai don miskili ne kawai, lokaci ne zai dawo daga wata tafiya yayi daga mai baki ga kwalliyar da na yi masa ba, wai don dai duk na burge shi na ci uwar kwalliya tamkar wacce zata gasar sarauniyar kyau. Na haɗa mishi abinci mai kyau da daddaɗin. Tunda na yi sallama a ƙofar falon su Abdul Yaya comes ɗin su Daddy, na san kin manta da su don yanzu suna Abuja Eastern da kin sha dariya. Su kansu bakwai suna zaune a babban falon Sidi ɗin, suna ganinsa suka fara yaba ni don faɗin su wai ko wani party zan je. Shi kuwa Bruce manya ko ban ishe shi ba yana ta danna Lipton ɗin shi. Ban san lokacin da haushi ya ɗauke ni na dangwara tire ɗin ba na yi gaba abuna. Tunda na shiga ɗakin nake wurgar da kaya da nake, kun san me ban haushi nake kuka wai don na yi kwalliyar don shi bai yaba ba. Na sai da na fara tunani ko baya so na saboda bai taɓa nuna min wani min ba. Wallahi ko da wasa ban ba ku shawarar soyayya da miskili ba. Miƙewa Zakiya tayi a ranta tana tausayin ƙawarta tace wallahi ke kika ƙyale shi, in dai ni ce ko kafin Allah idan kana yi wa komai miskilanci na bazan yi min na ƙyale ka ba. Kuma gulma ce ai yana son ki, a girman kan ya nuna miki yake yi. Ni ku bar ni da shi a gidan nan sai na dinga sa shi magana sai ya zama mai surutu, duk barazana ce. Ai ta ce wa mutum miskili don dai bai ga abin da zai sa shi magana ba ne. Yanzu ba gashi Abba ba da ya shiga siyasa ya koya magana, ki ji ta jin muryarsa a rai-rai a gidan rediyo. Shi ma to ku bar ni da shi, kafin na tafi sai ya zama after surutun, kuma sai na sa hanyar da ya bi duk girman kai nasa ya nuna miki soyayya a fili, sai na sa ya bayyana ta ƙuru-ƙuru ko ya gama. Dariya suka saka gaba ɗaya. Yasmin ta ce sai ka ce gaske, in dai Yaya Zayyan ne kya yi ki gama ba ki ce nasara ba. Na fi zan iya lissafa sau nawa yayi min magana cikin satin nan. Haka suka ci gaba da hirarsu. Gudu gudu suke sosai, kowanne na ƙoƙarin son ya kama ƴan uwansa. Zakiya ta faƙaro da gudu sakamakon rashin nauyin jikin, tamkar iska mai kaɗa ga hadari baƙi ƙirin ya mamaye sararin. Ihu take tana faɗin wallahi na kama ki Zainab, Allah kaɗai ne zai raba mu. Sharaf ta ji an cafke hannunta an matse gab da ɗago kai tayi zata cire, suka haɗa ido da shi ya haɗa rai, wato ba kya jin magana ko? Yaya Zayyan, don Allah cika ni, sun fi tsare ni da yawa, ko don matarka ce shine baka son na kama ta? Tsaki yayi, ba inda zaki, su ma za su zo su same ni. Ya ɗan yi shiru can ya shiga cewa takurawa mutane da hayaniya ba kwa yi, kuma ce ladin don kece ladin kiya don ba kya haka gidan nan. Tayi shiru kunnen sosai tace wai muka takurawa kowa sashin sa. Shiru yayi mata can sai ya cika ta, in sake ganin kuna guje-guje sai na saɓa muku. Ai ba ƙarasa ba ya sake ganin ta tsalla da gudu. Yayi murmushi yana jin wani irin son yarinyar yana fizgar sa, amma ba zai iya gaya mata ba. To a ina har ya mutu maƙwabtarara tace matsalar sa ce shi abin da zai wa ihu. A ɗaki ta gaya musu yadda aka yi suka ta kwashe labari ta gaya musu, dariya suka saka gaba ɗaya su.
Saura tagin na gaba suka hau dariya haɗe da tafawa bayan ta gaya musu yadda za su yi. Kashegari da wuri suka gama breakfast, ya riga ya saba nan yake karyawa, ya dinga kallon Zakiya. Yau ma sun jera musu abinci ita da Yasmin. Zee ita 'yar hutu ce. Zakiya ce ta faɗa idonsu suna magana da Ammi ta cire key ɗin motar shi, babban mota CRV, ta miƙe tayi cikin ɗakin. Tana shiga ta faɗi kan gado ta tsalle tana faɗin, "Nayi nasara." Yasmin ta zaro ido, "Haba dai bai ta ina zai ganni, yana aikin shan ƙamshin tamkar basarake, ya za a yi ya sallanta. Suka tuntsure da dariya har suka gama shirin Zee ta shiga suka fita suna kallon Ammi. Mun tafi gidan Umma Khadija. Da safen nan don ku ne sarakan Alzazzali, ta ce Ammi 12 fa ta fa a shagwaɓe wanda sai da ta sa Zayyad ya ɗaga kai ya kalle ta yana murmushi. Sai da Yasmin ta yi mamakin hakan har ta ji tsoron ko ya gane plan ɗin. Sai kun dawo, waye zai kai ku? Umma, direba ne. Alamu ne na rashin gaskiya ƙururu a fuskokinsu. Dariya suka saka bayan ta ja mota ta yi ribas ta kalli Zee. Shegen miskilin mijin naki fa ya so ya ɗago mu. Ashe ya san gabana faɗuwa mota da ko shiga ban taɓa yi ba, ai idan ya gane mun shiga uku. Mun shiga uku. Mun shiga uku. Zakiya ta shaƙi wani daddaɗan ƙamshin a mota ta sake kallon Zee ta ce, gayen nan naka akwai tsafta fa. Muhammad ɗin ni fa tsoron gamuwar mu da shi anjima nake ji. Ashe ba kya son ku saba? Zakiya ta faɗa tana duban ta. Ni kuwa nake so mu saba mu dinga soyayya irin ta mutane. Zakiya ta sake ƙyalƙyalewa da dariya ta ce, da fa aljanu kuke kenan. Bayan yayi wanka yayi gaggawar shiryawa saboda yana da meeting da ma'aikata kamfanin yau. Ya gama shiri tsaf amma makullin mota ya da na ajiye ne sama da ƙasa ya nema shi ya rasa. Ya tuna ya je da shi falon Ammi an ɗora shi akan seat tebur ɗin. Haka ya je falon Ammi amma ko ina ya duba bai, don haka ya karɓi aron makullin ɗaya daga cikin motocin Abba ya fita. Wannan abin mamaki ba Muhammad mota a waje. A sahale ya shiga gurin su gadi ya ce, waye ya ɗau makullin motar ta ya ita? Wani soja ya ce, ai wannan yarinyar mai rawar kan nan ce suka fita da ita. Mami ne. Mamaki ne ya kama shi ya girgiza kai ya ce, break kenan, ya faɗa yana murmushi. Har kwana 7 bata bashi key ɗin ba, bai kuma ce ta bashi ba. Yau ma ƙarfe 6:30 ta isa filin wasa. Wando ne da riga kayan sport jajaye da ratsin fari a jikinsu, tana da hula kayan da aka raba rubuta harafin ZA gabanta. A fuskar ta yi fayau, ta yi kyau sosai. Ta kalli Yasmin da ke ta aikin bacci ta yi tsaki kafin ta furta, kasa uwar bacci. A zaune ta gan shi a filin wasa kamar ta wuce ta ƙi yin magana, sai da cikin tsokana ta ce masa, "Good morning ma." Ya ɗago yana kallon ta hannunsa ɗauke da kofi na kofin ya yi murmushi ya ce da ita, "Good morning ƙanana." Mamaki abin ya bata, ita har yau mamaki yake bata, har yaushe bai amshi key ɗin mota ba, bai kuma tambaye ta ba. Tsawon kwana 8 ta shiga cikin fili ta gama tsare-tsarenta ta dawo zata wuce ya ce, "Break." Ta juya tana duban shi cak ta tsaya ya bi ta da kallo har ƙafarta a hankali ya furta, so nake na ce ƙafanta mami ke kyau ce. A zuciyarsa ya faɗi haka sai kuma ya nisa ya ce da ita, zauna mana. Taso ba ta zauna akan kujera take fuskantar ya daɗe yana duban ta kafin ya ajiyar zuciya ya ce, shawara zan baki, don Allah ki daina abin da kike yi. Ni kenan ƙiriniya da rashin jin magana. Ina son in ga kin kama zamo daga cikin mata masu aji wanda ake shakkar yi musu magana. Matar da ake cewa sun yi ƙaranci a garin nan, amma Bread ƙau ɗinki is over. Shiru tayi tana masa wani irin duba, nan take takaici ya ishe ta. Takaici ya ishe ta. Mai ya mayar da ita ne shashasha, shi yasa ko yayi take mata wajen har shi zai nuna masa ji da kai ne. Nan Nan take ta haɗa mata fuska ta murtuke ta miƙe zata bar wajen. Da sauri ya miƙe ya riƙo ta tare da ƙura mata ido. Baby, fushi kika yi? Fushin me zan yi? Yayi murmushi ya ce, fushi mana kika yi don na faɗi gaskiya ko? Shiru tayi masa. Ni dai na ke son da ki zama aminiyata. Haba Brain, idan muna 'yar haka da ke, yaushe za mu ƙulla amintaka? Tunda kin yi fushi kiyi haƙuri to. Farin ciki ne mamaye zuciyarta, ta samu hanyar da zata saka shi ya shaƙu da 'yar uwarta zai. Brain, what is so much baki ce komai ba? Murmushi tace, na ji, na kuma yi accepting ɗin. Good, shikenan, ga hannuna mu ƙulla alƙawari. Hannunsa ya miƙa saka mata nata ya damƙe, sannan ya sake yana dariya. Ita har mamaki yake bata, wato daman ya iya surutu haka, ko da yake ƙila yana haka ne saboda nadamar abin da yayi mata a baya. Brain ya murƙiƙe namu zan kasance ne? Ta dube shi tana faɗin, da ka tsara. Good, ina son kowace rana ke da kanki ki zo ki sanar da ni. Eh, ban shawara ce akan samarinki. Ina son kuma ki ɗauki dukkanin ɗawainiyata kafin ki bar gidan nan. What me? Ina son ki dinga lura da sashe na girki da duk wani abun da nake buƙata after you get. Ta ɗan dube ta tayi ƙasa da ido tana ce, good. Wannan matsayi sai Zee ko? No, matsayinki daban nata daban. Ina son mu zauna so close inda fiye da kowa a duniya. What come? Ina son in nuna wa duniya na yi miki laifi a baya wanda nake son na gyara shi yanzu. Helping me with. Ta ɗaga kai, haka ne, na kuma yarda da jawabinka. Sun yi hira sosai kafin ta bar filin wasan. Ya bi ta da kallo, burinsa zai cika kamar yadda yake mafarki. Ko bata faɗa ba, yadda take ta dariya ya isa ya nuna maka da wani ƙasa. Yasmin tace, meye labari? Cikin farin ciki take sanar masa. Yasmin shiru tayi tana duban ta. Lallai Zakiya sam bata da hankali. Shin abun take tunani a ranta? Ita kuwa Zee murmushi tayi tace, Allah ya taimaka kika cika min burina. Sai can dare suna kwance Yasmin ta juya ta dube ta. Barci kike yi ne? Wallahi abu ne ya faru. Ajiyar zuciya kawai ta ce mata, kin kai masa abincin kuwa yau ɗin kuwa? Ta tambaya. Yayi Zaid na kai mishi. Yasmin ta miƙe zaune sannan ta kunna fitila, haske ya gauraye ko ina a ɗakin. Zakiya ta kalle ta. Lafiyar ki ƙalau kuwa? Yaya har mun kwanta zan ki kunna min fitila nan? Wai ke Zakiya, rayuwarki baki da tunani ne? Tsaki tayi tace, ashe ba kya tunanin abin da zai zo ya zo ne? Ni kuwa tunanin me zan yi? Ok, shi yasa duk abin da kike miƙe da shi kike tun ba tare da kin yi tunanin alherinsa ko sharrinsa ba ko? Miƙewa tayi tana duban ta. Ke ban fahimci abin da kike nufi ba. Ke wannan barazanar zancen. Zaki fahimce ni. Ina son in ban shirme in na zaunar zuciyarki, ta yaya zaki amincewa ɗaukewa Zayyad duk wani buƙatarsa tamkar wata matarsa ko budurwarsa? Kina son mahaifiyarsa ta ƙara tsanarki banda wadda take miki da yaya lafiyar gwiwoyi? Kina son tabbatar da zargin da suke wa Ammi cewa sun mallake zuciyar zuri'ar gidan nan gaba ɗaya? Ke na lura ba kya gudun ɓacin rai, to ko Ummi Zee ta ji wannan labarin, kina tsammanin za su ƙyale ki ne? Ai kin shiga uku. Da son na yi na sanar da su Ammi, amma saboda tun safe da kika zo da zancen nan na tsintse cikin tunani. Ina ruwanki da soyayyar su? Ko lokacin da aka ƙulla ta kin sani don ke ce a ƙaraban uwa shishshigi zaki ce wai so kike ki sa su su saba? Ina son ranar da auren su za su sake ƙarewa saboda lokutan ƙalilan ya rage su ƙare gida lokacin da za su shirya baki sani saboda ke baki da hankali. Kin shiga uku. Da son na yi na sanar da su Ammi. Ina ruwanki da soyayyar ko lokacin da aka ƙulla ta kin sani? Dole ki ce karambana uwar shishshigi zaki ce wai sai so kike ki sa ki shirya su. Ina ce ranar auren su za a saka ƙarewar sabawa, lokuta ƙalilan ya rage su tare a gidan ɗaya, lokacin za su shirya kansu ba ma zaki sani ba. Kai kai, wallahi Yasmin kin fiye mita, ya kike son na yi masa rashin.
Rashin kunya ko kuma in nuna masa bai isa ya saka ni ba. Amince fiye har yake ƙoƙarin saka ni cikin huruminsa, ban ga laifin ki ba gaskiya kika faɗi haka. Amin, ke ma fa ki duba ki gani, idan na yi masa wulaƙanci cewa zaki yi har yanzu ban daina fushi ba. A baya ke da kanki kike sanar da ni Allah yana son masu haɗiye fushi. Ammin, da na faɗi haka ai ban ce ki wuce gona da iri ba, ta katse ta. Haka ne da kunya dai na ƙi bin umarninsa. Idan kin yi haƙuri kwana nawa ne zan tafi inda na fi wayo. Tsakanin Yasmin ta ja falo ta yi kwanciyarta. Ita ma dai Zakiya bata sake magana ba sai da safe kenan. 'Yan matan zamani zaune suke a falo kakarsu suna ta zolayar Umma Khadija da bataliyarta. Suka yi shigowa da sauri Zakiya ta rungume ta tana mata oyoyo. Umma Khadija ta sake dariya, Dauta ai ni fushi nake da ke har da cewa zaki ke kika kwana amma shiru kika je malam ya ci shirwa. Da sauri Khadija ta rufe mata baki, ki shiru Ummi ummata, kar ki sake Hajiya ta yi mana dariya. Aha, me yayi sauri abin da na riga na ji yadda uwar amma tana gudun ta. Umma ki ji abin nan ai tana ƙaunata, ga mu nan a rana to yau zan bi ta, sai kuma 'yan sa ido a je gefe. Umma Khadija ta kawar bakinta duka da sauri ta kauce. Hajiya ce ai da kin ƙyale ta ni da kaina zan lallasa ta da bakin tsawa. Gaba ɗaya suka durƙusa suka gaida Hajiya Umma Khadija. Ammin Zee ko bata ce mata tsam ba ta miƙe ta fice. Taɓe baki Umma Khadija ta ce haka dai shegiyar yarinyar nan kika gado baƙin halin uwarki, ni dai na san zo mitin ɗin nan ba ko don ke bani da Zakiyat ba abin da zai kawo ni yau don ban ga dalili ba wallahi sun ba wanda ya ba da shawarar haɗa Zayyad da Zainab ya cuce shi. Mutumin nutsatstse kamali ɗan haɗa shi da cakuɗa mace mara sanin ciwon kai. Ni kuwa Khadija bana son wannan baƙar zuciyar taki, to ki ci gaba da idan kina ganin riba zaki ci. Ita ma dai ƴar ɗan uwanki ce, ba bambanci tsakaninki da Zayyad. Kai Hajiya bambanci kai. Kallon da Hajiya ta yi mata ne ya sa ta yi ɗan shiru ta ci gaba da mita. Ita dai zuciyarta da na sani. Zakiya ma ta rasa tilas ita ma Zakiyan za ta aura. To masu karatu, a nan za mu tsaya, sai a dakace mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum.